Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ramakalla, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, ranka daɗe.
Madalla.
Sannu.
To lallai dai yadda muka samu labarin wannan kafa na magani, shine muka yi tattaki, wannan uwar gidana ne.
To. Na'am.
Kuma su dabarbaru ko in ce ilimi na magani da mutum ba zai yi tunanin ma ƙara wani aure ba.
Eh, haka gaskiya ne.
Yawwa, to kaga dole shi yasa na garzayo ya za a yi a haɗar da ita ya zamanto ta inganta, babu wani tunani da hankali na zai koma kan wata.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
Eh, gaskiya ne. Da zuwa gidan bokan nan. Eh, gara a zo a, ka san wasu suna ganin wai an je gidan boka ake mallake miji.
Eh, ai ba zan ce ma na je ba tunda na tuba.
A'a, kuma?
Yi mana. An dai je din, amma tunda an tuba, ai muna jin wa'azi a karmakalla.
To alhamdulillah. Shi yasa ka ce bari ka kawo ta.
Yawwa, yasa na ce to tunda wannan dama ta samu, to bari mu zo mu ma mu bayyana damuwar mu. To shi ina gani shine matsala.
To ba damuwa. Amma ke akwai abin da ke ji ne, uwar gida?
Eh to, gaskiya ba na jin sha'awa kwata-kwata.
Na'am.
Kusan ma zan ce gaskiya in ma na tuna akwai abin da zai iya kasancewa raina ɓaci yake, sabila da kawai a bushe nake ji na.
Daga ya kusanto ki.
Eh.
To ba matsala, wannan karki damu, insha Allahu babu ciwon da bashi da magani. Na farko dai ki riƙe yawan tsarki da ruwan zafi. Kuma ki ɗan lizinci shan irin 'ya'yan itatuwa haka bayan maganin za mu baki na wannan cibiya namu, sha yanzu magani yanzu.
Yau.
Eh, sha yanzu magani yanzu. Za mu haɗar da ita insha Allah.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Ina da tambaya, malam.
To.
Na ji kana cewa in laƙanci amfani da ruwan ɗumi. Ni a tunanina sai mai jego ne ta yi amfani da ruwan ɗumi.
A'a, to ai gaskiya mata sun jahilci haka, ba mai jego ku ba ne kawai. Ai ko budurwa a gidansu ya kamata ta dinga tsarki da ruwan zafi, ta guji tsarki da ruwan sanyi. Yanzu kamar ke uwar gida da ya kawo wannan magana, ya kamata kina da flask uku ne ma. Eh, gaskiya ya kamata ka sai ka ƙara mata flask in babu, ya zama duk tsarki da ruwan ɗuminki.
Magana ta
Kin gane? Sannan akwai magani da nake haɗawa na mata ɗin.
Yawwa.
Maganar da kika ce baki da sha'awa, akwai maganin da zan haɗa miki in Allah da mai kyau, wanda ƙarshen ta fa sai dai ina ga washe gari ya ɗauke ki kai ki supermarket sayayya.
To kuma ina da wata, ina da wani magana ni ma a nan.
To.
Ni ma dai kusan tambaya ne kuma da neman alfarman inda halin.
To.
Kaman ɓangaren shi.
To.
Kamar yanzu ka ce akwai maganin da zaka haɗa mun wanda zan samu sauƙin wannan al'amari.
Haka.
To in ya kasance ni na samu sauƙin wannan al'amari, wani sha'awa da sauransu dai ya dawo. To ta ɓangaren mai gida kuma yanda za a ce dai yana abin da ya kamata shi ma fiye da na da, akwai wani taimako da ake bayarwa ne?
To bari in tambayi shi mai gida dai.
Yawwa, yawwa.
Mai gida, kana iya saduwa da iyalinka sau 12 a dare ɗaya kuwa?
To ni kan lissafi na ai yana bani a wannan ƙarnin da ake ciki. Ai dole matan nan su yi haƙuri da maza, ranka ya daɗe. Ko dai akwai wata dama da za a iya kawowa ko wani magani. Ba fa ƙoshi ake ba fa.
Eh, abincin ko?
Abincin. Yanzu gaba ɗaya sau ɗaya ake ci. In ban da ma malamai suna ta addu'a, Allah ya sa shugabanninmu su gane.
Eh, gaskiya ne. Insha Allah, Allah ba su ikon
mahaukata ne suke tsinuwa, amma masu hankali cewa Allah sa su gane.
addu'a suke. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, mai gida.
Shine wani lokaci ne wata 2 ma ni ɗin ina gararan ba.
Baka ma kusance ta ba.
To ina aka ƙoshi, ranka ya daɗe?
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
To yanzu dai tunda za a bata magani, kai ma ya kamata a sa maka maganin da dai aƙalla irin ka ɗan lallaɓa ne a wuni ka kusance ta ko sau uku ne.
Yawwa. Wannan ɗin ma lallaɓawa ne?
A lallaɓa ne mana.
Tashi. To, alhamdulillah.
Eh, akwai magani insha Allah, kwantar da hankalinka.
To masha Allah.
Eh, yana sa sha'awa ga namiji, in akwai ƙanƙancewan gaba ma,
ni duk yana kuma, ni ka san Allah da na ɗauka iya shekaru na ne ya ƙare.
Ko?
Eh, to yana wata 3 shiru.
A'a, ai rashin lafiya ne shi ma, sanyi ne na mara na maza. Eh, za ka rage shan zaƙi da kuma maiƙo. Eh, zan haɗa maganin, ni nake haɗa shi, sunansa
Yanzu dogon. Mai rake ya zo wucewa, sai na ƙyale shi.
Ai gaskiya, a'a, za ka iya shan rake amma ka dinga ragewa. Kaga maganin ni nake haɗa shi da sai ka na gan shi, gyaran gida sunan shi.
Eh, gashi a rubuce.
Eh, gashi nan ka gani?
Gashi a
Duk abubuwan da ya gasu ba sai an kira su ba, akwai ƙarancin mani, duka yana gyarawa.
Gaskiya. Wannan kamar Ai, sai na ga kaman da ni kake.
Yanzu wannan yau ka sha. Ai, da kai ne.
Eh, kaman da ni kake.
Ai ban gaya maka ba. Wallahi kwanakin baya akwai wani da ya zo ya yi complain.
Yawwa.
Shekaransa 2 matarsa lallaɓawa take. Na haɗa masa magani a nan ko? Wallahi kwana 2 da ya sha da yamma ya dawo yana godiya. Wallahi washe gari matarsa ta bashi naira 50,000 da fili. A sai da duk ba su fahimci inda suke ba.
Ita ma an raba masu gado, akwai fili a hannunta.
To kana so a haɗa maka kenan.
Ita ma an
To ba komai. Allah ya sa mu dace. Na gode.
Mun gode.
Na gode sosai.
Za mu jira kenan.
Eh, za ku jira. Ku ɗan jira insha Allah.
Ina da ƙarin tambaya.
To, to.
Kenan yanzu misali, Wacce aka shirya aurenta ma zan iya kawo ta? Akwai 'yar yayana. Aurenta saura wata 2.
Haka.
Kenan za mu iya kawo ta na akwai wani shirye-shiryen da za a fara yi kafin auren?
Ki kawo ta. Kin san irin su gyaran jiki na mata, ko da irin laushin fata, ko mace tana da irin PID, pelvic inflammatory disease, kin gane, wanda duka dai su toilet infection ɗin nan, duk za a yi clearing mata shi. Kin gane? Yawa, zai zamo in an aure ta ba dinga samun matsala da ita ba, insha Allah. Kin sa akwai mata masu jin zafi lokacin saduwa, akwai wanda ba sa jin saduwar ma, ba feeling. To mu duk nan muna haɗa irin wannan maganin, hajiya. Kin gane? Eh, ko dole ka ji labari dai.
Abokina ma yana da wata matsalar, ana ce mar birni. Lokacin da ya auri matar sannan, an ka ga bayanta kamar ta ɗau kula.
Kai!
Amma da aka samu wata 2 zuwa 3, yadda ka san akuya ta miƙe sumut.
Duk ta rame.
To yanzu haka suna kotu, ya ce sallamanta zai dama coge ne. To a nan ɗin akwai wani magani ne da ake samu wanda ake halaka da shi wanda za ta dawo da halittunta?
Sosai, insha Allah.
Ka gani ya tafi kotu ya garzaya ana ta rikici, magana ta
Ai akwai maganin da muka haɗa wa mace, za ka zata iska aka buga mata.
Magana to irin wannan
Za ta gyaru da kyau gaba da baya, full option typing glass.
Alhamdulillah, to ai ka haɗa mu da aiki, zan je in gaya masa.
An gama.
To masha Allah.
Ba komai, mun gode sosai ko.